أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah da ya rayar da mu zuwa wannan rana kuma wannan lokaci na ranar Asabar da muke gabatar da faɗakarwa cikin wannan littafi mai albarka mai suna Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Ci gaba da karatunmu yau, muna 20 da nawa ga Safar? Da 5, har ya kai da 5, shekara ta 1448, daidai da 8 ga watan 8, shekara ta 2026. Muna cikin magana akan kiran sallah da sunnance da bid'ance. Kun riƙe da inda muka za mu tashi? Kun riƙe ko kun mance inda za mu tashi? Muna dai magana akan kiran sallah. Qala al-imam Abu Talib al-Makki, nasba ce idan an ce Makki ma'ana mutumin Makka, kamar an ce Madani mutumin Madina. Hausa nan ka ce Kanawi mutumin Kano, shi ake ce ma nasba a nahawu. Katsinawi mutumin Katsina, to Makki mutumin Makka, rahimahullahu, Allah ji kanshi. Ya faɗi fi kitabihi, cikin littafin shi, ya ce wa mimma ahadasu, yana daga abin da suka kago, at-talhin fil azan. Wancan magana da muke yi ta tattauya murya ko kai ta kakare kakare, lahani ne, an gane ko? Wa huwa min al-bagai, yana daga cikin ta'adda, zalunci a cikin kiran sallah. Wal i'tida, shishigi, ka wuce yanda aka ƙayyade maka. Qala rajulun, wani mutum ya faɗi, min al-mu'azzinina, daga cikin masu kiran sallah, li Ibn Umar, yana kira ma dan Umar sallah. Sai ce inni uhibbuka fillahi, ina son ka don Allah. Fa qala Ibn Umar, shi ko sai ce lakin ni abghiduka, sai dai ni ina kin ka. Yawa ko eh, ni ban son ka fillahi, don Allah din. Kun ga akwai soyayya don Allah, akwai ƙiyayya don Allah ko? Kacin mai hadari ya mana shimfiɗa. Ƙala sai ce walima ya Aba Abdurrahman, saboda me baka so na? Ƙala ce la'annaka, domin kai tugani fil azan, kana rerawa, kana waƙa cikin kiran sallah, kana rera kiran sallah kaman waƙa, shine dalilin ni ko ban son ka. To kun ga dama an ce wa yuhibbu lillahi wa yubghidu lahu ko? In za ka yi soyayya, ka yi soyayya don Allah, haka nan ƙiyayya ka yi don Allah, ba haka nan kawai ta son rai ba. Wa min zalika, daga cikin wannan, takasirul azan marratan ba'da ukura, yawan kiran sallah, ka kira yanzu, an jima ƙara, an jima ƙara, an jima ƙara, ana yi. Wanda zai je Sokoto zai je can wajen ƙarfe 3 na dare, kamar ƙarfe 3 na dare ka ji an tashi ana ta kiran sallah, ana ta kiran sallah ɗaya bayan ɗaya. Ni na ji wani a ta kiran sallah kamin an gane ko? Sai a ta kiran sallah har lokacin da za a ce alfijir ta hito kuma. An fahimta ko? Shine wa min zalika takasirul azan marratan ba'da ukhra ba'da dulu'i subhi, bayan bullowan asuba, ma'ana alfijir kenan, fi masjidin wahidin, a masallaci ɗaya, an kira, an ƙara kira, an ƙara kira. Wa huwa bid'atun makruhatun, biɗa ce wadda ba a so ba, makaruhiya. Wa fil Ihya, cikin wani littafi Ihya, ba wannan Ihya Sunna ba ne, yace min al makruhat, yana daga abubuwan da aka ki ailan har yau, Yace takasirul azan, yawaita kiran sallah, marratan ba'da ukura, lokaci bayan lokaci. Yace kuma ba'da dulu'i subhi, bayan bullowan alfijir ta bullo, an kira, an kuma ƙara, an kuma ƙara, fi masjidin wahidin, a masallaci ɗaya, a masallaci ɗaya, fi auqatin muta'aqibatin, a lokuta wani bayan wani, shine muta'aqib. An kira, dan anjima kaɗan sai a ƙara kira, dan anjima kaɗan sai a ƙara kira. Mutaqaribatin, kusa kusa, dan anjima kaɗan, yan mintuna kaɗan, sai kuma a ƙara kira. Imma min wahidin, ko dai daga mutum ɗaya shi ya kira ya ƙara kira, ko kuma in wannan ya kira, ɗan anjima kaɗan sai wannan ya kira. Aw min jama'atin shine ce, ko kuma a haɗu duka. Ba daidai ba ne, bid'a ce. Fa innahu la fa'idata fihi, ba amfani. An kira, an ƙara kira, an ƙara kira. Kamar da ce ni na je sauko na ji su suna yi, zaka ji su kamar tuko ƙarfe 3 ne haka, sai a kama kiran sallah, a kama kiran sallah, mutum ɗaya ya ta kira. Ya ce ba amfani. Izlam ya baka, ai ba abin da ya saura fil masjidi na'imun, game da masallacin, ai ba nan cikin masallaci ba wani bai bacci. To kiran sallah kana yi don jama'a can, ko ba haka ba? Ai ka kira, ka ƙara kira, ya isa. Walam yakun sautu, murya bata kasance ba, mimma ya karuju minal masjidi, tana hita daga masallaci zuwa can lokacin da ba su da lasifika. Hatta a yana bihu gairahu, bare ya faɗakar da wani shi. Wa kullu zalika, dukkan wannan kiran sallah akai akai akai, minal makaruhat, yana daga abubuwan da aka ki. Al mukhalifati li sunnati sahabati, wanda ya saba ma sunnar sahabbai, wa salaf, da wanda suka riga ma bayan sahabbai ne. Intaha, malai ce magana ta ƙare. Min zalika, daga cikin wannan bid'a, an gane ko? Eh, ina ne muke? Haka nan ne. Annida'u, kiran sallah, lissalati, kira don sallah, bi gairi lafzil azan, ba tare da lafazin kiran sallah ba, ka ta'ahib wa tahlir wa tasbih, ko? Eh, kaga mu can lokacin, amma ga sallah ashin ko? Eh, asala, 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 asalata ya ibadallahi, sallah ta zo, malam ya zo, har ma sallah alwala, ko ba haka ba? Idan ana yi har ma sallah alwala, amma na kamar yanzu an bari ko da wata azumi. Ai da kamar shi ladan kamar wani dole ne. Bayan kira sallah ba, sai kuma ya kama asalatu, asalatu, asala, eh, asalatu ya ibadallah, malam ya zo, sallah ta zo. Eh, kamar kira sallah. Eh, ai shine, eh, ai zana yi to, amma mu dai yanzu kamar dai mun gane. Asala, asala, to su shine, an gane ko? Ka ta'ahib, at-ta'ahib, wato wai tattali, tattali, wa tahlir, a halarto, an gane ko? Eh, a halarto, a halarto, an gane? Wa tasbih, asubahi, asubahi, in kama asuba ne, ana dai daga murya haka. Can ƙasar Yarbawa ma suna da nasu ko? Eh, menene na je ga irin wannan namanci na da na riƙe kuma har namanci. Ko menene suke cewa da tani alwala da dan zauna can. To na riƙe, amma yanzu na mace irin wannan, kwatancin irin wannan. Ana kiran mutane da wani lafazi wanda ba lafazan haruffan kiran sallah ba. An gane? Wa bid'atin makaruhatin, bid'a ce makaruhiya, ba so ba. Aw mustahsanatin, ko mai kyau. To amma dai na sha muku bayani abin da malamai suka ce ba wata bid'a muhassana. Shi dai malamin ya raba mana guda Biyar in ba kuma ce ba. Amma malamai a bincikensu, a fahimtar su, cewa kullu bid'atin dalalatin. Saboda ka abin da ya shigo ya ƙari masallaci, ya ƙari musulunci, sun tabbata ba bid'a ba ne. Haka suka fahimta. An fahimta ko? Yawa, saboda haka wannan abin ya shigo ya kamar da suke cewa kiran, ashe kiran sallah a lasfika, ashe meye meye ko, ai ya ƙari musulunci. Ya ƙari musulunci. Ai da ba aji, ya ƙari musulunci. To malamai sun ce ba bid'a ba ne. Shi dai malam ya kasa ta guda biyar ko? Eh, shi na amma ya ce ko kuma mai kyau, bid'a ce mai kyau. Wa fil manhajil muntakhab littahi ne. To aka yi waƙe ko? Eh, wa halid da ala azani qabla nida laha bi ghairi lafziha wa ma ba da min qawlihi asbaha wallahi hamid mustahsanatin la na'am za fa'ataqid li shahidi shar'i bi anna menene bi eh yawa jinsa mu'tabirin menene faɗi bizaka nafsa. Ya ce wahal da al'azani, ma'ana shi kun san masu waƙa an yahe masu wasu abubuwa da'u ne. Yawa masu waƙe an yahe masu ko ba su cika ba, suna iya tauyewa. Shin kiran sallah lailan da daddare, an gane ko? Eh, wanne da dai kiran sallah ɗin misali, wanne da laha da kiranta, ita kiran sallah da yake ne laha lamira kuma zuwa ga sallah ne, bi gairi lafziha, ba tare da lafazinta ba ita kiran sallah, wa ma ba da, ba tare da wani abin da ya bayyana ba. Yawa, min qawlihi asbaha wallahi homid. Yawa, asuba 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 ko hamid agode agode. To mustahsanatin abu ne mai kyau, ko ba haka ba? Yace la, ba daidai ba ne. Yace na'am ko za wannan fa'ataqid, ka ƙudurta haka ba daidai ba ne. Kiran sallah da wasu lafaza wanda ba su zo daga manzon Allah ba, ba daidai ba ne. Kamar yake cewa asalatu asalatu, malam ya zo, sallah ta zo ko? Eh, yau har ma sallah alwala. Yawa, shi nake son ci, na so in tuna, nakan ji Yarbawa suna cewa ta ni alwala, ta ni alwala, ni ba su abin da ake nufi, ni kuma wallahi ne a banga sai ban tambaya ba. Ban tambaya ba. Haka zaka ji suna ta yi ta ni alwala, ta ni alwala. Eh? Eh, nake cewa na ce maka na ji can wajen ba saka suke cewa ta ni alwala, ta ni alwala. A yanzu ka kamar shi lokacin asham din da ladin ya zo zai kama yin asalatu asalatu kamin ma kira sallah din. Eh, ko kuma ya kira sallah din ya riga asala asala asala. To ina muke? Min qaulihi, daga maganar mai kiran sallah, asbaha wallahi hamid, mun shi ko mustahsanatul la na'am za fata kit ko ka kudirci wannan lishahidi shari'a, ga mai shaida shari'a Annabi Muhammadu, bi annal jinsa, jinsin lafuzan kiran sallah manzon Allah ya karantar da mu, ka bi shi ka huta, ko ba haka ba? Eh, mu'tabirin abin lura ne, faɗi be za ka nafsa, ka daɗaɗa ranka da wannan, ka bi lafazin da manzon Allah ya karanta, shikenan ka huta. Muna ganewa? Ka bi lafazin da manzon Allah ya karanta, to garin me wanda za ka samu lada. Amma duk wani abin da za ka kawo wanda shari'a bata ce ba, to kana iya ma ƙila ka samu laihi akan wannan abu.
Qala Ahmad bin wa Aliyu bin Abdurrahman al-Manjuri ya faɗi fi sharhi Manhaji Muntakhab, littafi da al-Muntakhab, zaɓaɓɓe kenan. An gane ko? Al-mazkuru, wanda aka ambata, fi sharhihi, a cikin sharhin shi, ala hazihil abayat, wannan baitocin guda uku sai masu sharhi. Muna fahimta ko? Sai masu sharhi, sai ya ce uktilifa, an yi saɓani, fi du'a'il ma'azini, ga addu'ar kiran sallah mai kiran sallah, billeli, da daddare, wa fi nida'i lissalati, da kuma kiran sallah din idan lokaci yayi, bi gairi lafazil azan, ba tare da lafazin kiran sallah ba. At-ta'ahibi wa tahliri wa tasbih, a yi tattali a halarto asuba fa ta yi, a yi tattali a halarto asuba ta yi. Na matsayin kamar kiran shine malam ke ɗauka matsayin kiran sallah. Muna fahimta ko? Eh. Wa huwa qaulul ma'azin, shine maganar mai kiran sallah, inda dulu'il fajr ko, yayin bullowan alfijir. Isbaha wallahi alhamd ko, walillahi alhamd, isbaha walillahi alhamd, gari waye waye, godiya ta Allah ce. Yana daga murya, kila ma yana bi. Hal hiya bid'atun mustahsanatin, shin bid'a ce mai kyau? To ka kira sallan nan dai yadda shari'a ta ce, ko ba haka ba? Daga nan ka je masallaci, kana iya nafilfilinka, ko kai ta tasbihi, ko kai ta wasu zikirori. Ba za ka yi kwanciyar hankali ba? Za ka yi kwanciyar hankali. An gane? Wakila an ce la, a'a, ba bid'a ba ce mustahsana, kamar da ce ko? Wakila an ce na'am, eh, bid'a ce mustahsana. Kaga an yi maganganu biyu kenan ko? Yawa, ko da ke bai kawo mana na ɗayan ba ko? Asani huwa as-sahih, magana ta biyu yayi, wa alaihi al-itimadu, kuma kan shi ake dogara kamar yadda malai ce. Muna fahimta ko? Wa ta'ahib, me at-ta'ahib? Tattali, tattali. Qaulul ma'azin shine maganar mai kiran sallah, ta'ahabu lis-salat, ku yi tattali zuwa ga sallah, ku yi tattali zuwa ga sallah. Wa tahlir, da ya ce at-tahliru ha qauluhu, maganar mai kiran sallah, ahilaru lis-salati, ku halarto, ku halarto. Mu dai kamar mun an yi wajen ashab ko sallolin mu nan ba mu taso mu iske ana wannan ba. Kuma akwai masu yi din ga sallolin farilla din. An gane? Aw halaratin salat, sallah fa ta zo, ma'ana ta halarto. Faqad zakara al-imam al-Barzuli, wani malami ne ko shugaba, ana ce mai Barzul, ya ambaci al-khilafu, saɓani, fi hazihi salisati, ga wannan na uku. Na uku, ahalaru lis-salati ko ha halaratin salat shine na uku ai ko? Yawa. Wakatare ya zaɓa annaha, cewa wannan na ukun mustahsanatun, ya ce abu ne mai kyau, in ji malam. Ya ce wa iyahu a tabi'al mu'allif, haka nan ne ko? Ya ce wannan mai wallafa littafin nan, to shi ya bi shi, ma'ana ya yarda da shi, mai littafin nan na Ihya'us Sunna, cewan a ce a sallah ta zo, sallah ta zo, to ya goyi bayan shi kenan. An fahimta?
Amma irin ma inda na gani, za a kira
So biyu an kira na farko.
An kira sallah.
Eh.
Sai ka ranar da asuba. Na biyu kuma ya ƙara kira.
Yau. To ka gani da ana samu. To amma ina nassi?
Kuma na fahimci kuma ba su da ilimi.
To.
Son addini.
To ai kaga shi yasa kuma ana son mai karantar da su. Shi yasa kullum ake mana magana, idan an samu masu musulunta kada a bar su kara zube. A kawo wani kwamiti ya zo ya karantar da su. Saboda haka ko dai wani irin kiran sallah zai zo ba ta wannan hanyar lafuza ba, to ko dai ya zama bid'a muharrama ko makaruha. Idan kuwa an ce bid'a ce ta haram ko makaruhi, kaga ba riba. Ba riba. Saboda haka babban al'amari irin wannan sai a samu a musulmai na garin ko na unguwar, waɗannan mutane sun musulunta, saboda haka mu zo mu kafa kwamiti mu zo mu karantar da su. To ka gani ma ban taɓa ji maganan cewa a kira isha'i sau biyu ba, ko? Amma kamar da na ce, abin da shahi asubahi ban san wani wuri, amma ni can na sani, na ɗan je wurare da yawa. Sokoto da an ce ƙarhe 3 ta yi, yawanci za ka ji ana ta kiran sallah, mutum ɗaya can ma wancan masallaci ya kira, ɗan an jima kaɗan, kamar yadda malam ya gaya mana, an jima kaɗan sai kuma ya ƙara kira, an jima daga nan har a cimma asuba. Ƙwarai ko. Yanzu ka ga nan wurin inda alwalar shi ya je ya shige masallaci ko gida ya ta nafilfili, ina ga da ya ci riba. Ko kuwa? Inda Allah ba shi tashi da wuri, daidai lokacin da ake so a tashi a yi nafilfili, a roƙi Allah. To wannan da shi yake akan wannan da ya tsira wanda yake ba nassi ya sa shi ba, ba nassi ba ne. Ina muke malam? Qala al-Barzuli, Barzuli, haka ne ko? Ya ce ankarahu ailan, ya yi inkari har yau, yani Umar Arrajarazi ya yi inkari addu'a'u li salawati al-fardi, haka ne ko? Yin addu'a ga sallolin farilla bi gairi lafzul azani, ka je tsaya nan, ko ba haka ba? Ba tare da lafazin kiran sallah ba. Wa qad jara bihi amalun nas, wannan din da yawa mutanen, aikin mutane ya gudana akan wannan, su riƙa kiran sallah ba tare da lafazin kiran sallah ba. Fil hawalir wal aqalim, ma ce hawalir wuraren da suke ci gaba ake gani ko da wasu yanki duk suna yin irin waɗannan abubuwan wanda ga nassi ƙararren kiran sallah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko. Wa qala al-imam Abu Abdullahi menene al-Abi inda kalami, ya faɗi yayin maganar shi ala qaulihi sallallahu alaihi wasallam, maganar shi akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda duk ya ƙago wani abu cikin al'amarin mu wannan musulunci, wanda da ya ƙago shi ya fita daga cikin musulunci, shine ma laysa minhu. Ma laysa minhu, ya ƙago shi ba cikin shi yake ba. Mun gane ma sabi ya ƙago wani abu. To ashe akwai ƙago wadda take cikin musulunci, ko ba haka ba? Kamar suke cewa zuwa Makka da jirgin sama, cikin jirgin sama ko? Ai ƙagowa ne. To amma cikin musulunci ne. Ko ya rage musulunci? Ƙarawa yi. Ƙarawa yi. To shi za a nan ne wasu malamai ke cewa to ba ko bid'a ba ne. Ba bid'a ba ne. Ƙara musulunci. Ne ma kwatance irin wannan a bugun ɗab'i ake cewa ɗab'i. Ko ya ƙari musulunci ko ya raga?
To kuma malam, shi wanda ya hau ya sa wannan hawan cikin ibada.
To shine abin da ba a dubawa kenan. Wanda ya sa babbar riga, shin ya sa shi cikin wata aƙida ko ibada? To amma kaga sai ka ji malami ya kawo, malami da ake cewa malami ya kawo wannan kwatance. A ce hadda tuwo, wai ai manzo Allah bai ci tuwo ba. Na yi kwatance ran nan. Cin tuwo mu'amala ce ta jinsin mutane. Ko ba haka nan ba ne? Sa babbar riga mu'amala ce ba ruwanta da aƙida.
Abinda ake neman ka, ka ci halak, ka sa halak. Ba ruwanta da aƙida. Har na ce yanzu da za ka je Sokoto da tiya buhu 10 na shinkafa, buhun masara ɗaya, yanayi ko ba haka ba? To wannan buhu 10 sai ya ƙare. Yanayin su ƙwarai kan buhun masaran bai ƙare ba. Saboda irin mu'amalar su, abin suka saba kenan. Ko ba haka nan ba ne? Eh, har ce muku wata ta ce wallahi, ita ce tuwon masara na shan jini, in ji ta, har tana rantsuwa. Har tana rantsuwa. Saboda ka mu'amala ce. Yanzu nan da yawa za ka ce teba, wani bai san teba ba. Allah, teba dai, bare amala.
Ko da sai doya shi.
To.
Shi da bakin shi ke dawo.
Ya saboda
Baban shi ya ce wallahi ba
Ya ce me?
Ba za a dafa shi nan gidan ba. Wannan abincin ka irin ba nan da
Subhanallah, ƙwarai fa. Kuma na ga mutumin da shi kuma wajen Daura ne nan yake, wajen Daura. Ya ce shi wallahi duk kallon da yake ma makani ake sama take. Wallahi kuwa. Sai da ya zo nan arewa ya ga aka ce makani ce. Ya ce ni wallahi ce, amma ya ce bai taɓa hita ba. In shi ya ce taki sama take kamar ice. Yawa, kamar mangwaro. Duk kallon da yake makani haka ce. To mu'amala ce, kada a haɗa da ita. Ka kawo magana aƙida kuma ka kawo mu'amala tuwo mai ko dai kar kai wannan magana da Allah, bare kai a ce malam. Bare ana ce maka malam, bai dace maka wannan magana ko ɗaya. Ya ka abin da ake neman ka da shi halak. Ya ga da imamin juma'a can ƙasar Yarbawa da rigan atanwa, ko ba haka nan ba ne? Ya sa riga atanwa ya hau mimbari. Ko da ma da shi an yi menene, lahiya launi.
Kuma inyamurai musulmi kuma su sa kwas.
To ka gani, ƙwarai kam ka gani. Su sa kwat, a Larabawa ma. Larabawa su sa kwat, su sa ɗauri, i ƙwarai fa. Musulmi ne, ilima kan shi akwai Ƙur'ani da hadisai. Ba ruwan shi, bai damu da sa hula ba. To mu ba nan liman ya hito ne ya ratsa nan da kan shi ba hula. A shirya. Za a ta mashi magana. Sai ku me za a yi? Ko wata ran kamar nan ta so nan kawai sai a gani kawai na zo mimbari da riga atamfa da abin ga kawai wata hula irin ta Yarbawa. Sai a kawo magana. To al'ada suke nan ba ruwansu. Kada a shigar da al'ada a aƙida, daban suke. Allah gane, na za mu je. Za mu kai wurin ko ba za mu kai ba? Yau muna magana ne ma laysa min ko? To wuri ya ƙure ko? An gane ko? Sai ya ce ma laysa min amrihi, ba umarnin manzon Allah ba ne. An gane ko? Yawa, ya ce huwa ma lam menene? Ya sannuhu, abin da manzon Allah bai sunnanta ba. Wala mai shahad ash-shar'u, shari'a bata shaida ba, bi itibarihi, da luran shi cikin musulunci ne. An fahimta ko? Eh. Yawanci bid'a kaga ita haka take. Yawanci za ka ga cewa ita sunanta addini, amma ba za ta kare addini ba, domin za ta kama wani abu wanda yake ba musulunci ba shari'a ba ce, to kuma ɗauka ibada ce. Sai za ka ce shedan ya yi murna da bid'a akan sabo. Mai sabo ya san sabo yake, mai bid'a fa shi gani yake addini yake. Yawwa, saboda haka ba zai bari ba. Ina muke? An gane ko? Fa yatanawalu almanhiyat, sai ya duka sai ya hada da abubuwan da aka hana, wal bid'u, wal bid'a, da bid'a allati lam yashhad shar'u, wanda mai shari'a bai shaida ba, bi itibari hal luranta shari'a ne. Wa mallati ya shahadu shar'u, amma abin da aka kago din wanda shari'a ta shaida, bi itibarihi, bi itibari asaliha, da lura da asalinta, fa hiya ja'izatun, tayi ja'iz. Mun fahimta ko? Ga sunan da yawa birjin. Kamar har manzo Allah ya wuce bai yi, ko da ke daga masallacin shi nan wanda ke babbar jami'a ce ta duniya, amma azuzuwa da ake nan na islamiyya da sauransu sai lokacin sai da na Umar aka fara. Ina muke? Wahiya min umuri Min umuri, yana cikin al'amuran addini. Kal bida'i al mustahsanatu, kaman bid'o'i masu kyau. Sai ya ce kal ijtima'i ala qiyam Ramadan, ko ba haka ba? Wato haɗuwa wajen sallar tarawihi. Ko a kun ga Sayyidina Umar ya ce madalla da wannan bid'a. Wa kat tasbih, haka nan ko al yau, tasbihi al yau, tasbihi ne ko tasbihi ne asalin shi. Ma ba tashih al yau. Yawa shine ai yawa na asubahi ba. Wa tahlir, wai asubahi, tahlir wa ta'hib. Fa inna shari'a, ya ce shari'a shahida bi itibari jinsi maslahataha, to ta shaida da lura da jinsin maslaha waɗannan. Yana so ya gaya mana in aka ƙago shi ya ƙari musulunci to ya yi. Fa inal azana, domin kiran sallah shari'a an shari'anta shi li maslahalatil i'lam, maslaha ta sanarwa da mai bidkhul fi salati, shigan sallah, lokacin sallah ya zo misali. Wa tasbih ko wa ta'hib, asubahi tattali, wa tahlir ku halarto, min zalikan nau'i, yana cikin wannan nau'i. Saboda me? Lima fi salasati, saboda abin da ke cikin waɗannan abubuwan guda uku da aka jera mana, cewan tasbih, ta'hib, tahlir, min maslahatil i'lam, maslaha ta sanarwa da qurbi hulurin sallah, cewan halarto sallah, kusanta halartar sallah. Mala ya ce intaha, magana ta ƙare. Allah ba mu dacewa. Abinda muka daidai, Allah ka ba mu da shi, ka ba mu ikon aiki da shi. In mun samu kuskure, Allah gafarta mana. Ba mai tambaya. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Mun karanta Ayatul Kursi mu yi tawassuli gare ta. Allah mana roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah, iska da ake yi, Ubangiji Allah ka sauwaƙe mana iskar za ta zo ta yi ɓanna, ko kuma ruwan sama, ko kankara, ko tsawa. Allah ka sauwaƙe mana. Allah mayagu, Allah ka yi mana maganin su. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Wa dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الفاتحة.